La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu ‘'yan faira ne, Barhama shi ne gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu ‘'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama lamarinsa ba wasa ne ba, lamarinka ba wasa ne ba. Komai muke so Barhama ya ba mu, bai mana rowa ba, to inda gaske muke son sa bai kamata mu yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحيم مالك يوم الدين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه سادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu, zan isar da bayani akan ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jiya muka fara bayani a wajen maulidi shaggoni mai ba mu samu mun karasar da bayani ba. Mun yi alkawari dama yau idan aka samu lokaci za mu karasar da bayanin da za mu yi. Kamar yadda muka yi bayani a harshen Kanuri jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka saukar masa aya wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqamu mahmuda, sai aka tambaye sai na Abi Huraira radiyallahu anhu akan maqamul mahmud. Sai na Abi Huraira yake cewa maqamul mahmud hiya shafa'a. Abinda ana kiran shi maqamul mahmud shine ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai yi wa al'ummarsa ranar tashin kiyama. To wannan ceton, kamar yadda malamai suka kasa shi, ya rabu gida biyar. Za mu yi magana akan gidan farko saboda kurewan lokaci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ake tare da sabansa yana karatu wasu ayoyi a cikin Kur'ani, lokacin da ya yi so akan haƙƙi Sayyidina Ibrahim alaihi salam, rabbi innahunna adlalna kasiran minan nas, akan Sayyidina Ibrahim alaihi salam abinda ya wakana tsakaninsa da al'ummarsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fashe da kuka. Sai ya sake kara da cewa in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum, akan Sayyidina Isa alaihi salam. Sai Annabi ya yawaita kukan. Sai Allah da girmansa baya so bacin ran annabinsa sallallahu alaihi wasallama, sai ya turo mala'ika Jibrilu, ka je ka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama me yake sa shi kuka. Sai Jibrilu alaihi salam ya yi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake tambayan Annabi, ya Muhammad, inna rabbaka yaqra'u laka salam, ma yabkik? Ubangijinka ina karanta maka sallama, me yake sa ka kuka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya masa, ina karatun Kur'ani, yayin da na yi so hakkin Sayyidina Ibrahim alaihi salam, sai na tarar abin da ya wakana tsakaninsa da al'ummansa, sai abin ya bani mamaki. Sai lokacin da na yi so kan Annabi Isa alaihi salam, shi ma abin da ya wakana tsakaninsa da al'ummarsa, sai abin na ga ya bata min rai. To shine na tuna al'umma na ya wanne hali ne ranar tashin kiyama suke ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake kuka, sai Jibrilu alaihi salam ya sake koma wajen Ubangijinsa, yake gaya masa ga abin da ya sa Annabi yake ta kuka. Sai Allah ya sake komar da mala'ika Jibrilu, ka je ka gaya masa, inna sanurdika fi ummatika wala nasuk. Ka je ka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama akan al'umma ne zai yi kuka kam akan al'ummansa, gaskiya Allah ba zai masa bacin rai ba. Da yake fama da wannan, lokacin da aka saukar masa wannan kalma, sai Allah bai turo shi Jibrilu alaihi salam empty ba, sai ya yi so da wani aya wanda ana kira ana karanta shi a Qur'ani, wala sawfa yutika rabbuka fatarda Sai ya sauka da wannan aya. To lokacin da aka karanta masa wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce masa wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Sai a lokacin jawabin da ya komarwa Allah yake gaya wa ubangijinsa, ya rabbi la arda fawahidatun min ummati finnar, ba na yarda a cikin al'umma na ko da guda ne su zamto suna cikin wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa alkawari, saboda lokacin da suka yi alkawari da Allah akan cewa ya bashi shafa'a, ceton al'ummansa, koko ya raba rabin al'ummansa ya sa su cikin aljanna. To Annabi lokacin yake gaya mana, fahtartu shafa'a li'annaha a'ammu atarawnaha lil muttaqin la lil muznibin al khata'in. Saboda yawaita al'ummansa, yawaita irin zunubin da suke yi da yawan zunuban da suke yi, yasa Annabi ya zabi ceton da yake wa al'ummansa. Yayin da ya zabi ceto ranar tashin kiyama, to shine yake gaya mana a cikin hadisi wanda Tabarani ya rawaito, hadisi na Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, yake gaya mana yuda'ul manabiru lil anbiya'i fayajlisuna alaiha. Annabawa Allah zai ajiye musu wato ainihin kujaru, mimbari, iya adadin annabawan. Annabawan za su zauna a kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana fayajlisuna alaiha, za su zauna annabawan, amma wa ana la ajlisu alaihi, ni ba zan zauna akan mimbarin ba. Qa'iman baina yaday rabbi, ina saye akan a gaban Ubangiji na, ina cewa ummati ummati ummati, ina damu akan al'umma na, ina gaya wa al'umma na suke ciki. Sai Allah lokacin yake gaya masa, ya Muhammad lima la tajlis, me yasa kai baraka zauna akan mimbarin ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai gaya wa ubangijinsa, ya rabbi ummati ummati. Sai Allah zai sake ce masa, me kake so in yi wa al'ummanka? Allah zai ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama, me kake so umma al'ummanka? Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce wa Allah, ya rabbi ajjil hisabahum, ka gaggauta hisabinsu, al'umma na su zamto ba sa cikin wahala, su shiga aljanna da wuri. Sai Allah zai kira al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai musu hisabi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa minhum man yadkhulul jannata bi rahmatillah, a cikin al'umma na wasu akwai wanda za su shiga aljanna ba tare da an musu hisabi ba, an musu komai ba, za su shiga aljanna a rahmar Allah. Wa minhum man yadkhulul jannata bi shafa'ati, a cikin su akwai wanda zan cece su in shigar da su aljanna. Sai Annabi yake cewa wala azalu ashfa, bana sayawa ina cikin ceto, ina ceton al'umma na, ina sa su aljanna har su zamto wanda suke waje, wanda ya kamata in cece su gaba ɗaya za su zama ba sa waje. Sai in je a kofan wuta wajen hazinun nar, in tambaye hazinun nar, mala'ikan da yake a mukullin wuta yake hannunsa. Sai Annabi ya tambaye shi ya ce masa, ya hazinun nar, ka kawo mun wannan ainihin fayil din da wanda suke cikin wutan. Za a ɗauko ainihin files da wanda suke file na mutanen da wanda suke cikin wutan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɗauko wannan file, yana ta karanta, yana yaga, yana goge sunayen da wanda za su dawwama a cikin wuta har zai karasar gaba ɗaya. Sai a lokacin mala'ika hazin na zai ce wa Annabi, ya Muhammad, araka la tatruk li ghadabi rabbika min nikma, yadda nake kallon kan nan, kaifa baraka bar wanda Allah ya masa fushi ma a cikin wannan wutan ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin zai fara dariya. Sai Allah zai sake turo masa mala'ika, zai ce masa, aradita ya Muhammad, ka yarda da abin da muka yi maka? A nan Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce raditu. Amma kafin nan da za a iso wannan wajen, duk wasu al'umma na annabawan da kuke gani, idan suka tashi ranar tashin kiyama, kowa guduwa yake je nemi annabinsa. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tashi a tsakiyan al'ummansa, al'ummansa sun kewaye shi. Shine yake cewa a cikin hadisi na Ka'ab wanda Al-Mughni Ibn Qudama ya kawo shi, hadisi na Sayyidina Ka'ab, yake cewa yusharun nas ana wa ummati ala tallin wa yaksuni rabbi hullatan hadra Fa yuzanu li fa aqulu ma sha Allahu an aquma maqama al-mahmud. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni zan tashi da al'umma na sun kewaye ni, ina tare da su, zan tashi a tsakiyansu, sannan Allah zai saka mun alkibba mai kyau in tashi da shi, kuma a cikin wato al'umma na wanda suke tare da ni Allah zai azurta ni da ceto in cetar da su gaba ɗayan sa su aljanna. Wannan yadda irin annabinmu yake fama da mu ranar tashin kiyama. Wannan annabi gaskiya abin so ne mu girmama shi, mu yawaita masa salati, mu yawaita in maulidi da shi, mu allamtar da yaranmu da matayenmu da wanda suke tare da mu akan kaunarsa, kamar yadda yake cewa a cikin hadisi: addibu auladakum ala salasa khisalin, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'ati alquran. Wa aktafi bi hadha alqadr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zancen ba lamarin ka ba wasa ne ba. Komai kankantar bawa za ka gaba ma raina shi, duka halittun Allahu kowa yana da mukamin shi. In ka ga mai laifi da yawa to ka zamo mai saita shi. Shi ne halin Shehu Barhama, amma bayin zagi ba. Lamarin ka ba wasa ne ba. A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarin ka ba wasa